Turƙa shi, shin wanda zai aure ni zai iya kusanta ta sau ɗaya domin ya tabbatar da irin matar da zai aura wacce za ta iya kaza da kaza ce? Tambayar Murja Ibrahim Kunya. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin jin cikakken bidiyon. Sannan kar ka manta, idan kai sabon shigowa wannan tasha mai albarka ne, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne YouTube za su ringa sanar da kai dukkan sabon bidiyon da muka dora. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Yan uwa, barka da wannan lokaci, sannan ku da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan bidiyon, da fatan an yi sallah lafiya. Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi tambaya ga manya a musulunci, wanda take cewa ya kamata wanda zai aure ta ya kusance ta sau ɗaya domin ya tabbatar da irin matar da zai aura wacce za ta iya kaza ce. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan kai ku cikakken bidiyon.
Allah dan Annabi, ina da tambaya. Wani ɗan abu ne ya shige min duhu. Dan Allah, idan mutum ya gani shi ma abin ya shige mai duhu, zai iya tura wa malamai, manyan malamai su ji. Maybe idan aka yi sa'a a samu wani ya faɗa min gaskiya ko wani abu, amma maganar gaskiya ba zan ɓoye ba, from my heart ina cikin confused akan wannan, saboda ni dai ba da kikiya bace ba. Daidai gwargwado ina da ilimi na, ko ba komai dai na yi makarantar Islamiyya, na yi ta allo, amma an zo min da wata issa da ta ɗaure min kai, kuma har da hadisi. Wani ne ya zo irin haka yana so na, "Murja, ina son ki, kuma son ki da nake yi da aure, sannan addini bai haramta ba. Wai kafin ya aure ni zan iya yadda cewa ya neme ni ko so ɗaya ne, saboda ya tabbatar da cewa wace irin mata zai aura, wacce za ta iya kaza ne. Amma da farko ko addini na ba haramun bane idan na aikata haka, zan iya aikatawa so ɗaya don tabbatar da cewa na dace ya aure ni a matsayin mata? Akan haka nake tambaya."